Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Sanin Makama. Shirin Sanin Makama shiri ne da ke tattaunawa da ƙwararru masana a harkokin da suka shafi kasuwanci, sana'o'i waɗanda aka gada kaka da kakanni da kuma sana'o'i na zamani, kama daga kasuwanci zuwa ga sana'o'i da aka gada irin su harkokin noma, dukanci, aikin aska da makamancinsu. Yanzu haka muna babban shago na sarkin aska da ke nan yankin Karu a babban birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Alhassan, wanda za mu ji wannan sana'a ta wanzanci da ma ɗauri da yake yi da tarihinta da nasarori da irin ƙalubalen da ake samu a cikin wannan sana'a. Alhaji Alhassan, sarkin aska na Karu, muna maka barka da wannan lokaci.
Yawwa, ina muku barka da zuwa.
To Alhaji Alhassan, kafin mu shiga cikin wannan shiri na harkar da ya shafi wanzanci da kuma ɗauri da kake yi wanda aka gada kaka da kakanni a tsari na gargajiya. Masu saurare za su san tarihin ka ko da a taƙaice ne.
Ok. To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mu fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yawwa, ni ne Malam Alhassan, sarkin askan Karu. Karu Abuja FCT. Yawwa. Tarihi na wannan aiki dai na gada ne daga iyayena, daga babana, gadon shi na yi. Eh, na yi makarantar allo a nan Karu, kuma na sauke Kur'ani. Na zo kuma na yi makarantar Arabiya boko a nan Karu har na je secondary school. Amma ban samu zuwa jami'a ba. Eh, yawwa.
To Alhaji Alhassan, za mu so mu ji wannan sarauta ta sarkin aska na Karu da aka baka. Me yasa aka baka wannan sarauta?
Ok, an bani wannan sarautar ne saboda gadon shi na yi a wajen babana. Kuma muna da ɗan yawa, amma ni kaɗai ne na tsaya na bi baban Nawa na a wannan sana'a.
sana'ar kenan.
Shi ya sa aka bani sarautan aska. Da yake an ga cancanta na, shi ya cancanta a bani, sai aka bani. Umaru Wanzam shi ne Galadiman askan Karu. Ya zo nan ƙasanmu, ya sauka nan gidan namu. To, shi ne ainihin dalilin da ya tsaya mun aka bani wannan sarauta. Saboda mun haɗa muna zuwa meeting na wanzamai. Mun haɗa kan wanzamai duka muna zuwa meeting da su. To sai suka ga ya cancanta ni ne a bani sarautar nan. Da tsohona ya rasu kenan. Tsohona rasuwan shi bayan kwana kaɗan ba sarkin aska a Karu. Aka ce to ya cancanta a bani. Eh, saboda ka a bar garin ba sarkin aska. Sai aka bani.
Na'am. To Alhaji Alhassan, mun ji tarihinka da kuma yadda ka samu wannan sarauta ta sarkin aska na Karu da ke na babban birnin tarayya Abuja.
Haka ne.
Idan aka ce aska ko wanzanci, wani irin ayyuka kuke yi wanda aka gada na gargajiya kaka da kakanni?
Ok, babban aikin da muke yi shine muna aski, kwalkwabo da gyaran fuska. Muna kuma cire beli, hakin wuya. Muna kuma yin kaciya. Muna kuma duk abin da ya samu jinjiri ko ciki haka. Akwai wani ciwo wai bayamma.
Bayamma.
Eh, muna ba da magani. Da cibi. In cibin yaro yana ciwo, akwai maganin da muna bayarwa. Ana samun waraka. Insha Allah.
To Alhaji Alhassan, na san yanzu ka manyanta, shekarunka sun ja, ana magana shekarun kila ko shekaru 70 ko 80 ake magana yanzu. Askin da kuke yi da cire belu wanda aka gada tun shekaru sama da 500 da suka wuce. Alhaji Alhassan, da me kuke waɗannan ayyukan?
Haka ne.
Tunda ka san shekaru kamar 500 ko 300 da suka wuce, Turawan mulkin mallaka ba su shigo Afirka ba. Balle a ce an samu kayan aiki na zamani. Dole akwai kayan aiki na gargajiya da aka gada.
Ba shakka. Ba shakka.
Kamar da me da me kuke aiki kamar shekarun baya da suka gabata?
Ok, shekarun baya da suka wuce muna aiki da ainihin askan makera.
Askan makera.
Eh, makeran kuma guda biyu ne, akwai makeran fari, akwai na baki.
Me bambancin su?
Bambancin su shine wannan makeran baki suna amfani da garma da fatanya da adda. Makeran fari suna amfani da aska da almakashi Da ƙoshiyan cire abin beli.
Na'am.
Shi kuma wannan ƙarfen ana yi da aluminium ne.
Shi na cire belun da kuma na Aski.
Eh, da aska. Eh, da kuma Na kaciya.
Shi ake belu da shi.
Eh, da aluminium ake yi.
To ba mu san Da aluminium ake yin su.
Eh.
To baba, in ba damuwa, tunda ka san gidan talabijin yana zuwa ƙasashen duniya, ya je ƙasashen Turai da Larabawa.
Kwarai.
In wayannan ayyukan kayan aikin suna kusa, ko za a iya nuna mana magansu?
Eh, suna da ɗan nisa don Dan Allah bai sa mutumin nawa ya zo ya gaya min da wuri ba, da na tanaje su kun gansu.
Ok, suna da nisa. To baba, mu koma batun da ya shafi kaciya.
Yawwa.
Yanzu zamani ya zo, zaka ga in aka haifi jarirai, in yaro ya kai kwana 40 ko wata 1 sai a mai kaciya. Amma kuma abin da muka gada kaka da kakanni, za ka ga yaro sai ya kai shekara 7 ko 8 ko 10 sannan za a mai kaciya. Me yasa aka samu bambanci?
Eh, bambancin saboda zamani ya zo mana. A asibiti ma ana kaciya, da kuwa a asibiti ba a kaciya.
Ba kaciya, eh.
To dole sai an bar yaro ya kai shekara 7, ya san ciwon jikin shi, ya san zafin jikin shi. Uba zai kama shi yana kuka a je a mishi kaciya. To in ya zo ya warke, zai riƙa jin tsoron uban. Ko uban ya daka mishi tsawa, zai ji tsoron shi.
Saboda yana tunanin ka a mai kaciya.
Yawwa, da an ce ga mai kaciya nan, zai natsu. Yawwa. Amma yanzu Yahudanci ya zo mana, zamani ya shigo mana. Ana kaciya a asibiti, ana kaciya a jinjiri. Da ba a kaciya a jinjiri, sai yaro ya kai shekara 7. Yana gudu za a kamo shi.
Na'am. To akwai wani abu shi ma da yake da muhimmanci da ya shafi kaciyar nan. Akan ce mata ma ana musu kaciya, duk da yake yanzu an samu saɓani na kimiyya ko ra'ayoyi wanda suke zuwa daga wasu ƙasashe. A aikin ku na aska ko na wanzanci da aka gada sama da shekaru 500 ko 1000 a Najeriya.
Haka ne.
Alhaji Alhassan, me matsayin aikin ku game da yi wa mata kaciya, tunda kusan an gaji wannan kaciya da ake yi maza ana yi wa mata, ya abin yake yanzu?
Haka ne. Eh, ba shakka da ana ma mata, amma yanzu ba a yi saboda an gane cewa in aka ma mata, yoyon fitsari yana damun su wasu. Amma dole mace in dai an mata, haihuwa bai mata wahala.
In dai an mata wannan kaciya.
Eh, haihuwa bai mata wahala. Eh, kuma tana saurin samun ciki fiye da wanda ba a mata ba.
Mata ba, Na'am, daga cikin fa'idodin shi kenan da kuma illolin shi.
Eh, ƙwarai. Eh, fa'idojin Eh, Illan kuma tana yoyon fitsari ta girma sosai.
Yawwa. Yoyon Na'am. To baba, mu koma ga batun da ya shafi cire belu, wanda shi ma wannan sana'a ce da aka gada gaga da gagani.
Haka ne.
Wani zubin zaka ga mutum ya manyanta, ya kai kamar shekara 50 ko 60 ba a cire mai belu ba. Sai a ce to yanzu za a cire mishi. To wurin cirewa sai kaga an samu akasi, daga nan jini ya ta zuba, mutum ma ya rasa rayukan shi. A ka'idar aikin ku na wanzanci, akwai adadin shekarun da idan mutum ya kai ba za a cire mai belu ba, ko a'a kowane lokaci za a iya cire mutum?
Eh, a'a, akwai ka'ida. In dai mutum ya riga ya shekara 40 ba za a cire mishi ba. Amma 20, 30 za a iya cire mishi saboda ciwo ne, cuta ne. Yana zama yana tare maƙosa, yana tare ainihin wajen cin abinci, kuma yana zama lalura.
Larura.
Eh, in ya riga ya zama laluran nan, in ba an cire ba zai iya mutuwa.
Mutum zai iya mutuwa.
Eh, saboda ba inda yake, in ya yi numfashi sannan ya buɗe, in ya koma da numfashin shi sannan ya rufe. Eh.
To baba, wannan sana'a da ka gada har yanzu ka zama sarkin aska na Karu da ke nan babban birnin tarayya Abuja.
Haka ne.
Ya batun iyalinka waɗanda suka taso, musamman maza, waɗanda ko da baka nan su ma su ɗora daga inda ka tsaya, tun da gashi ka ce mahaifinka ne yake da wannan sarauta.
Kwarai.
Yanzu gashi baya nan, Allah ya mai rasuwa, kai kuma ka ɗora, kuma ga shekaru sun ja maka. Cikin yaranka maza, idan Allah ya saka da yara maza, akwai wanda suka kama wannan sana'a da kake?
Akwai su. Akwai Yahuza wanda yake yi.
Malam Yahuza.
Malam Yahuza. Akwai ni da kuma Abubakar.
Abubakar.
Sadiku. Akwai ni da Musa.
Malam Musa.
Eh, duk suna sana'a.
Duka suna wannan sana'a.
Kwarai.
In ma ba ka ko ka yi tafiya ko wani uzuri, Za su yi a madadinka.
Za su yi. Ko zan fita shago, su suke zama a shago.
Ko yanayin tafiya ko biki ko zuwa ma abu in ya tashi, Sai su tsaya su yi.
Ba shakka.
Na'am. To baba, kafin mu je ga batun ɗauri, tunda na ga kana yin ɗauri.
Ƙwarai.
Baya ga aikin da ya shafi wanzanci kana yin ɗauri. Baba, a da kaman kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, lokacin su Ɗan Fodiyo da bayan rasuwar Ɗan Fodiyo, lokacin Sardauna, za ka ga akwai taruka ko wasanni da ake na al'ada. Mahauta suna yin nasu, sannan wanzamai suna yin nasu, Manoma suna yin nasu, Fulani makiyaya su ma suna yin nasu.
Wanzamai na nasu. Ƙwarai. Yes.
Irin waɗannan wasanni har yanzu ana yin su, baba?
Ana yin su sosai. Don wannan wasannin fa'ida ne. Yana nuna darajar mutum. Eh, yana nuna darajar mutum kuma fa'idan mu ne. Yawwa, wannan wasan da ka gan shi, shi ma gado gado ne.
Shi ma wasan.
Eh, ba kowa ke yin shi ba. Sai ka gaje shi. Akwai wasan kwalba wanda za a fasa kwalba a sa jinjiri a ciki, a cuɗanya shi.
A ga ko zai ji ciwo?
Eh, kuma ba zai Eh.
A fasa kwalba, a ɗauko jariri a sa, A ta goga shi a jikin kwalba.
A sa. Ƙwarai.
Kuma ba zai ji ciwo ba?
Ba zai ji ciwo ba. Eh, kuma akwai kafa ƙaho. A sa ma bango ƙaho. A ja jini, a ga jini, kaga ita bango dai ba za a Ƙwarai, amma in Allah da ikon shi aka sa wannan ƙahon, za a samu jini.
Ba mutum ba ne, balle a samu jini a jikin shi.
Ƙwarai.
Allah sarki.
Sosai.
Na'am. To daga cikin sana'ar ku ta wanzanci, Malam Alhassan ko Alhaji Alhassan, ko baya ga cire belu da aski da yin kaciya da ka faɗi, akwai batun da ya shafi ƙaho. Shi ƙaho yana da dogon tarihi, domin a addinin Musulunci ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan mahimmancin ƙaho da lokacin da ya kamata a riƙa yin shi.
Ba shakka.
Wani irin rashin lafiya ne yake jawo a yi wa mutum ƙaho?
Ok, ƙaho kaman hawan jini.
Hawan jini.
Eh, in jinin mutum na hawan kai, ana mishi ƙaho a nan.
A nan.
Eh, da kuma nan.
Za a dasa mai ƙahon ne ko za a yayyanka?
Za a yayyanka, za a tsatsaga, a sa sai a ja.
Da iska ake ja ko wani na'ura ake sawa?
Da oxygen, da iska na jikin, na Yawwa.
baki.
Akwai ƙaro da ake doɗe bakin ƙahon da shi.
Ƙaro na jikin
Na jikin ice.
Icen kashu kenan.
Yawwa. Sai a manna, sai ya kama. Bayan haka kuma in jikin mutum na yawan ciwo.
Ciwon jiki.
Yawwa, ko baya, ana ƙaho biyu. A ja jinin, a kafa mishi, a ja baƙin jinin. In baƙin jinin nan ya fita, sabo zai replace.
Shikenan.
Shikenan, ya samu lafiya.
Allah sarki.
Ƙwarai.
To baba, shi wannan ƙahon ana yi ma yara ko iya manya kawai ake musu?
Eh, ana ma manya, manya ne kawai.
Manya ake, ba a yi ma yara.
Ba ma yara.
Wayanda suka ɗan kwana biyu jinin su ya tsufa, suna fama da rashin lafiya.
Yawwa. Shine za mu.
Na'am. To baba, wani zubin za ka ga namiji ko mace suna yawan fama da ciwon kai. Shi ma za a iya mutum ƙaho?
Eh, ana ma mutum ƙaho.
Ciwon kai mai tsanani.
Ciwon kai, ƙwarai, a nan gefe.
Eh, ɓarin kai.
Za a yi a ja a ɓarin kai. Ko kuma nan bayan ƙeya. Ana yi. Sai ka ga ciwon kan
ya warware, ya samu lafiya. Na'am. To baba, mu duba batun da ya shafi ɗauri. Shi ɗauri, me ya tarihin shi ma, ya abin shi yake?
Ok, shi ɗauri shi ma gadon shi muka yi.
Baya ga wanzanci kuma kun gaji ɗauri.
Mun gaji ɗauri. Yawwa. Mun gaji ɗauri a wajen ita ainihin wanzanci, a wajen babanmu muka gada.
Wurin mahaifinku.
Yawwa. Shi kuma ɗori a wajen tsohuwan shi.
Mamar shi kenan.
Maman shi.
Kakanku kenan.
Kakanmu. A wajenta muka gada.
Ɗauri.
Ɗauri. Dan ai usulinta 'yar mahauta ne.
Na'am. Ita kakar taku kenan.
Eh. Ita kakan namu, uwan shi.
Eh, wacce ta haifi babanku.
Yawwa.
Eh, 'yar mahauta ce.
'Yar mahauta ce. Ko saniya ya ɓalle ya gagara, da adikonta take zuwa ta kamo shi.
Ita da kanta?
Ita da kanta.
Ikon Allah.
Eh.
To ita ma 'yar nan Karon ce ko wata?
A'a, 'yar Kano ce.
Ok, Bakanuwa ce.
Bakanuwa ce.
Na'am, aure ne ya kawo ta nan kenan.
Ƙaraye Local Government.
Ƙaraye.
Eh.
Wato shi mahaifin naku daga Kano yake kenan.
Daga Kano yake.
Na'am.
Daga Kano ne ya zo nan, mu haifan mu aka yi Ƙwarai.
Allah sarki. Na'am. To baba, na ga dai gashi a shagon naka kamar akwai wasu abubuwa wanda suna da alaƙa da ɗauri ɗin ko?
Ƙwarai.
Na ga kaman wannan abin kaman ko kakidi ne.
Eh, wannan kitsen mesa ne.
Na'am. Na'am.
Kitsen zaki. Ka gan shi, in dai ana shafa shi Kariya dandanan zai warke.
Wannan kitsen zaki?
Kitsen zaki ne.
Zaki, zaki ne da na sani.
Eh, zakin da ka sani. Ana samo shi daga nesa a zo mana da shi.
Na'am, kitsen zaki.
Eh.
Na'am. Wannan ne na mesa?
Eh, ƙwarai, amma duk sun yi kama guda, amma akwai bambanci.
Na'am. Wannan kitsen zaki, Wannan kitsen mesa.
Mu muka san bambanci. Eh.
Duka suna maganin karaya.
Duka suna maganin karaya.
Na'am.
Ko kariya ya gagara, in dai ana shafa shi zai warke.
Zai warke.
In Allah ya
Insha Allah. To baba, me bambancin karaya da targaɗe? Me bambancin su?
Ok, targaɗe shi fitan gaba ne.
Kamar misali, Kamar daga ina kenan?
joint. Kamar daga nan.
Nan ko?
Yana kwaɓewa.
Eh, ya kwaɓe haka.
Yawwa.
Targaɗe kenan.
Targaɗe kenan. Kariya kuma a center ne nan.
Ya balle nan.
Zai karye.
Daga gaba in ya samu matsala.
Yawwa.
Targaɗe kenan.
Targaɗe.
Eh, in kuma tsakiyan kashi ne ya karye, shine karaya.
Shine kariya.
Na'am.
Kwarai.
Na'am.
Sosai.
To baba, me bambancin ɗauri da ake yi na gargajiya da kuka gada kaka da kakanni da kuma irin wanda ake a asibiti ana sa mutum filasta a sa baya ɗaure? Me bambancin su?
Ok, bambancin su akwai addu'a da muke yi na cikin Kur'ani mai ƙarfi. Wannan ayan yana taimakon kafa ya haɗu nan da nan. Bayan haka ba mu sa POP.
Ba a sa.
Wannan POP ɗin yana hana iska ya shiga.
Ya shiga.
Eh.
Sai ƙasa ta kumbura.
Sai kafa ya kumbura, ya kuma fatan ya zama baki, ya lalace. Kwarai, amma namu addu'a nan kuma karan da muke sa iska yana shiga.
Iska yana shiga.
Eh, kuma duk kwana 7 muna kwancewa mu shafa magani a duba.
A duba a gani.
Su kuma sun yi daga wata 6 sai wata 6 ko wata 3.
To kaga ko da akwai matsala ba za a iya gane.
Ba za a gane ba. Kwarai, har ya lalace sai a ce a yanke kafa.
To da yake baba komai yana tafiya da zamani ne.
Kwarai.
Shekaru kaman 50 ko 60 da suka wuce babu waya hannu. Amma yanzu ga ta.
Kwarai.
Daga nan zaka kira America ko ka kira ƙasar China a yi magana.
Haka.
An samu sauƙi. Da yake yanzu akwai mashina ko injina na scanning. Idan mutum ya karye, in aka auna za a ga ga iya inda ya karye, ga iya karayar.
Haka ne.
In targaɗe ne gashi.
Kwarai.
Ko kuna amfani da irin wannan mashinan na zamani don ku samu sauƙi na ayyukan ku na karaya ko ɗaure idan za ku yi?
Eh, mu sai mun gama sai mu ce a je a yi hoto.
Na'am, a gani.
A gani. Da an je sai a gan shi daidai. In kuma akwai ɗan karkacewa sai a dawo a gaya mana, sai mu ce a'a, akwai wani abu ana ce da shi callus.
Callus.
Eh, to callus ɗin nan yana tsakanin kashin ya kama abin shi. Eh, dole abu wanda ya samu kariya da wanda bai samu ba, ba za a haɗa ɗaya ba.
Ba zai zama iri Tunda an riga an samu matsala.
Yawwa, dole.
Ba zai taɓa zama daidai ba.
Ba zai zama daidai ba. Dole a samu ɗan miske canji. Eh, ƙwarai.
Masu kallon mu da saurare, kada dai a sha'afa, shirin Sanin Makama ke zuwa kuma yanzu haka kai tsaye muna tattaunawa tare da Alhaji Alhassan Sarkin Aska na Karu da muke duba sana'o'i na gargajiya da aka gada kaka da kakanni. Akwai abin da ya shafi wanzanci da ɗauri da kuma yin ƙaho. Wannan shine batun da muke dubawa, kuma shirin na zuwa muku kai tsaye ne daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Dan lokacin da ya rage mana za mu karasa tare da baba da muke tattaunawa a cikin shirin. Baba, da yake a shekarun baya za ka ga akwai sarkin aska na arewacin Najeriya gabaki ɗaya.
Kwarai.
Ko misali in ka tafi jihar Kano akwai sarkin aska, ko in ka tafi jihar Katsina akwai sarkin aska, kuma akwai zumunci da ake tsakanin waɗannan da waɗannan, in akwai taro ana zuwa tare.
Haka ne.
Sannan kuma a gefe guda gwamnatin tarayya duk shekara tana haɗa wani taro na nuna al'adun gargajiya da ake yi.
Kwarai.
Manoma suna zuwa da abin da suka noma, masu fasaha suna zuwa da abin da suka yi suke da shi na fasaha.
Kwarai.
Kamar irin sana'o'in ku baba, kuma kuna halarta irin waɗannan tarurruka?
Muna halasta, kuma muna da ƙungiya na musamman, muna da meeting na musamman. Yanzu kaga kamar nan a federal akwai sarkin askanmu na federal gaba Eh, yana nan Garki.
Na Najeriya gaba ɗaya.
Shine Alhaji Rabo.
Eh, sarkin aska na Najeriya.
Aska na Najeriya. A'a, na Abuja kawai.
Ok, na Abuja, na Abuja kenan.
Eh. To ba ba da na Najeriya ko ba.
Tukunna.
Amma da muna sa ran za a bashi, amma suna bugawa da sarkin askan Kano.
Sarkin askan Kano.
Sarkin askan Kano yana so, shi ma yana so. To suna nan dai suna Karawa.
karawa.
Ba mu san mai nasara ko ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kwarai.
To madalla. Baba.
Baba, akwai abin da kake so mu tattauna a ciki?
Eh?
Akwai wani abu da kake so mu yi magana a kai?
Eh to, sai dai abin da zan yi magana a kai akan saboda sababbin
Wayanda ba sana'ar su bace kenan.
Wanzamai wanda ba sana'ansu ba.
Wayanda ba Yawwa, to bari mu maka tambaya a kai.
Yawwa.
Zan yi tambaya. To baba, a kowace sana'a akwai ƙalubalen da ake samu.
Kwarai.
Zaka ga waɗansu ba sana'ar su bace, amma sai su yi hawan ƙawara. Sai su ɓata masu wannan sana'ar suna. Sai a ce wane ya je ya yi kaciya an samu matsala, ko wane ya je ya yi ɗauri an samu matsala, ko an yi ƙaho an samu matsala. Amma daga bisani aka bincike sai a gano ba sana'a shi bace, ba gadon ta yi ba. Kuma za ga irin su suna ba da magunguna na gargajiya a sha a samu matsala. Ya kuke fama da irin wannan matsala?
Eh, a gaskiya muna fama da su, don suna nan da yawa. Eh, sun ga kana sana'a, kana ɗan samun kuɗi, su ma su ce za su yi. Da sun zo sun fara da yawa ana samun matsala. Da an iya mutum ya yi kaciya, jini ya ƙi tsayawa, sai ya gudu ya bar gari. Eh, ko kuma mutum ya yi ɗori ba a warke ba, hannu ya lalace ko ƙafa ya lalace, sai mutum ya bar gari. Dama ɗan cirani ne, ya zo ne kawai, ba garin shi ba ne, sai ya bar gari. To ire-iren waɗannan so da yawa muna kiransu su zo mu ba su ID card.
Kuma a koya musu aikin.
A koya musu aikin, a ba su maganin da ya kamata su yi. Ba wai haka kawai su riƙa hawan ƙawara ga sana'an ba. Eh, saboda haka muna kira ga irinsu su zo su same mu. In kuwa sun ƙi, duk wanda aka kama ya yi wani aiki ba daidai ba, za mu haɗa shi da hukuma. Hukuma ne za su raba mu da shi. Eh, ƙwarai.
To Allah ya sauke.
Amin.
To ban san baba ko kana da wani abu na tarihi da zaka ba mu ba da ya faru akan wannan sana'a taka wanda ya burge ka ya sa ka nishaɗi cikin ayyukan da kuke yi.
Ƙwarai.
Dan zaka ga yanzu akwai waɗanda suke irin wannan sana'o'in naku, musamman ɗauri. Zaka ji an ce duk daga inda kake in aka mai magana da kayi kaza kayi kaza kafa za ta warke. Ana samun irin wannan abubuwa?
Eh, ana
Kamar misali mutum daga Kano, mutum yana nan yayi karaya, sai a ce daga Kano za a mai aiki ba tare da shi mai aikin ya zo ba kuma ya samu sauƙi.
Ba shakka.
Ana samun irin wannan abu?
Ana samu. Wato wani laƙani ne na addu'a da muke yi. Sai a gaya mana sunan mutumin a can. Ana gaya mana sunansu, sai mu haɗa laƙanin da ayan Yasin. To muna haɗa laƙanin sai ya samu waraka. Sai mu kira sunan shi, mu haɗa shi da maganin, mu dinga addu'a duk dare. Muna addu'a, abun na kai mishi can. Duk dare muna addu'a, abun na kai mishi can da sunan shi.
Na'am. Sai a samu sauƙi.
Sai a samu sauƙi.
To madalla.
Ƙwarai.
To baba, daga ƙarshe lokaci ya riga ya kawo jiki. Ko baya ga aski da cire belu da kaciya da kuma ɗauri da kake yi, akwai wasu sana'o'i da kake a gefe ko ba da magunguna? Tunda na ji ka ce akwai rashin lafiyar da idan mutum bai da shi akwai abin da ake, akwai abin da ake. Rashin lafiya kamar irin su hawan jini da ake fama da shi, ko ciwon S wato ciwon sida, ko rashin haihuwa ga namiji ko mace, kuna taimakawa da magunguna irin wannan?
Muna taimakawa. Akwai maganin da muke bayar na fibroid. Wani abu ne muna ce da shi fibroid.
A namiji ko mace?
Na mace. Mace in ba ta haihuwa, sai mu bayar, sai ya narkar da shi, sai ta samu lafiya. Kwarai. Akwai kuma na ƙaba.
Ƙaba.
Eh, namiji ko mace in yana tare da shi. Salala ne wannan, za a sha shi kwana 7. Ana kunu da shi. Muddin yana sha zai zawaye wannan ƙaban, ba sai an je an feɗe ba.
Allahu.
Eh, ƙwarai.
To baba, ya magana iska?
Iska kamar?
Kamar shafan aljanu da mutane suke fama da shi, shi kuna ba da taimako a kan
Eh, muna ba da taimako. Domin iskan iri-iri ne.
Kala-kala ne.
Kala-kala ne ma, ba wai iri ɗaya ba ne. Kwarai. Shi ma muna ba da taimakon shi. Eh, akwai fararen aljanu, akwai baƙaƙe.
Ya ɗabi'unsu yake, me bambancin su?
Ok, ɗabi'unsu kamar fararen musulmai kenan. Suna da sauƙin sha'ani, ana musu rikiya, kamar karatu, za su fita a jikin mutum. Amma baƙaƙen komai aka yi ba sa fita.
Sai an ta fama.
Sai an ta fama. Kwarai.
Haka ne.
Su ma ana ba da taimako a
Su ma ana ba da taimako. Akwai hayaki da muke bayarwa na jinnu, akwai kuma na sha da na wanka. In Allah ya karɓi ijaba, za a rabu da Amin.
To Allah ya ba mu lafiya. Allah ya sauke.
Amin.
Daga ƙarshe baba, wani kira kake da shi ga gwamnati da ta taimaka ma irin waɗannan sana'o'in na gargajiya da aka gada kaka da kakanni? Domin inda zaka tafi ƙasashen Turai irin su China ko ka tafi Amurka ko Faransa, da abubuwan su na tarihi na al'adu suna raya shi, suna ɗaukar shi da muhimmanci. Shi yasa za ka ga idan ka tafi irin su jamhuriyar Nijar ko Mali, Turawa masu yawon buɗe ido suna son zuwa waɗannan ƙasashen saboda akwai abubuwan gargajiya da suke so su gani. Kuma irin waɗannan sana'o'i da kuke da aka gada kaka da kakanni, da a ce za a riƙa taro duk shekara ko duk bayan wata 6, lallai mutane za su so su gani, su sa ido don su ga abubuwan mamaki, sannan su koyi wasu sana'o'i. Wani kira kake da shi ga gwamnati ta shigo ta raya wannan harka ta musamman ma'aikatar da ke kula da al'adu ta Najeriya?
To, kira da nake yi ga gwamnati, so nake ta ɗauke mu, ta taimake, ta ɗauke mu kaman a asibitoci. Mu muna shafa magani, su kuma suna sa POP na kariya ke. Yawwa. Na magunguna kuma su inganta magungunanmu, na ruwa su mai da shi na ruwa, na gari a mai da shi na ƙwaya masu kyau. To in an ci haka, an ci gaba.
Za a samu lafiya ingantacciya.
Za a samu Lafiya ingantacciya ba tare da matsala ba.
To madalla, masu kallon mu da saurare, saboda lokaci nan za mu aza aya a cikin shirin na Sanin Makama da ya zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke na babban birnin tarayya Abuja. Kamar da muka shaida muku, mun kasance ne tare da Alhaji Alhassan, sarkin Ansa Aska na Karu da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ya shafe shekaru da dama yana wannan sana'a, abin da ya shafi wanzanci, wato aski da cire belu da kaciya da kuma yin ƙaho da sauran buƙatu da ake na rayuwa. Alhaji Alhassan, muna godiya da ka ba mu lokaci da kasancewa tare da mu.
Mun gode Allah.
To madalla.